Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. An rantsar da gwamnan Ondo na riƙo Lucky Aiyedatiwa a matsayin cikakken gwamnan jihar sa'o'i bayan mutuwar Rotimi Akeredolu sanadin cutar kansa a ƙasar Jamus. Alƙalin alƙalan jihar, mai shari'a Olusegun Odushola, shine ya rantsar da shi a ofishin gwamnan Ondo da ke birnin Akure. Mataimakin gwamnan ya karɓi ragamar mulkin jihar a matakin riko bayan da gwamna Rotimi Akeredolu ya aika wasiƙa ga majalisar dokokin jihar domin sanar da ita game da ƙudurinsa na tafiya jinya da kuma miƙa ragamar mulkin jihar ga Lucky Aiyedatiwa. Tun da fari an yi dambarwa a fagen siyasar jihar sa'ilin da majalisar dokokin Ondo ta fara yunƙurin tsige Lucky Aiyedatiwa daga kan kujerar mataimakin gwamna. Sakataren gwamnan jihar da kwamishinonin Ondo da shugaban jam'iyyar APC da alƙalan jihar na cikin manyan jami'an da suka halarci taron rantsarwar. To dangane da wannan batu, gwamnatin jihar ta Ondo ta ayyana makoki na kwanaki 3 domin alhinin mutuwar Rotimi Akeredolu wanda ya rasu da sanyin safiyar ranar Laraba. Mutuwar Akeredolu ta sa aka rantsar da mataimakin Lucky Aiyedatiwa a matsayin gwamna. Sabon gwamnan ya ba da umarnin sassauto da tutocin Najeriya a sassan jihar domin jimamin mutuwar marigayin. Matakin na ƙunshe ne a cikin sanarwar da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Ebenezer Adeniyan ya fitar. Akeredolu ya rasu yana da shekaru 67 bayan da ya shafe lokaci yana fama da cutar kansa jini da ta mafitsara. To yanzu muna kan wannan batun da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa yana cikin alhini tare da al'ummar jihar Ondo a bisa rasuwar gwamnan su Rotimi Akeredolu. A cikin wata wasiƙa da ya fitar, Tinubu ya ce ba za mu sake ganin mutum kamar sa ba. Ya ce gwamnatinsa za ta karrama gwamna Rotimi domin ganin ba a mance da hidimar da ya yi wa al'umma ba. Tinubu ya ce tuni ya yi wayar tarho ga uwar gidan marigayin Betty da kuma mai riƙon mukamin gwamnan jihar Lucky Aiyedatiwa, inda ya mika ta'aziyarsa a gare su akan wannan rashi. Ya bayyana gwamna Akeredolu ba kawai a matsayin aboki ba, ɗan uwansa ne kuma shaƙiƙi. Ya bayyana mutuwar a matsayin babban rashi ga jam'iyyarsu ta APC mai mulki da kuma iyalai da ma'abota rajin ci gaba. To a nan ma dubban mutane ne suka halarci jana'izar tsohon kakakin majalisar wakilai ta Najeriya Alhaji Gali Umar Na Abba a fadar sarkin Kano. Shugabanni da 'yan siyasar jihar da dama ne suka halarci ƙofar kudu da ke masarautar Kano a yammacin ranar Laraba. Daga cikin waɗanda ake iya gani a waɗannan, wato daga cikin waɗanda aka gani a jana'izar sun hada da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo. Haka zalika akwai jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso da tsohon gwamnan Kano Ibrahim Shekarau da mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin. Gali Umar Na Abba ya rasu ne a ranar Laraba a wani asibiti da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, bayan yin jinya.
Shugabanmu ne wanda mun koyi abubuwa da yawa daga gare shi. Shugabanmu ne wanda ya tsaya tsayin daka, ya kare dimokuraɗiyya, ya kare martabar al'umma, ya kare martabar ƙasar nan. Allah ya gafarta masa.
To akan wannan batu, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aike da saƙon ta'aziyyarsa ta rasuwar tsohon kakakin majalisar wakilai Alhaji Gali Umar Na Abba. A wata sanarwa da sakataren yada labaransa Mr. Edwin Olufo ya fitar, Ganduje ya bayyana Na Abba a matsayin cikakken ɗan siyasa kuma ɗan majalisa wanda ke nufin alheri ga ƙasa. Ganduje ya bayyana irin gagarumar rawar da Na Abba ya taka a sa'ilin da yake mukamin kakakin majalisar wakilai da tabbatar da 'yancin kai na ɓangarorin gwamnati. Ya ƙara da cewa ayyukan da ya yi sun taimaka ga duk wani wasu nasarori da aka samu a majalisar dokokin ƙasar nan a yau. Ya yi wa Najeriya hidima da himma, hazaƙarsa da ƙwazonsa da mutuntakarsa domin ciyar da mu gaba, a cewar Ganduje. Ya kuma yi addu'ar Allah ya sanya shi aljannar Firdausi, ya kuma bai wa ɗaukacin iyalansa da al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya haƙurin wannan rashi. To har yanzu dai muna Kano, inda hukumomi a Kano suka gurfanar da matashiyar matar aure Hafsat Sirajo, wacce ake wa lakabi da Cucu, A gaban kotu a bisa zargin kashe matashi Nafi'u Hafiz da kuma yunƙurin kashe kanta. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce an gurfanar da Hafsat Surajo ne tare da ƙarin mutane biyu a gaban babbar kotun majistare da ke unguwar 'Yan Kaba a cikin ƙwaryar birnin Kano. Ɗaya daga cikin lauyoyin waɗanda ake tuhuma, Barista Rabiu Sidi, da yake jawabi ga manema labarai bayan fitowa daga kotun, ya ce takardun ƙara sun nuna cewa ana kuma tuhumar mijin Hafsat da wani malami da kuma ƙarin wani mutum akan haɗa baki da ɓoye laifi da kuma bayar da bayanan ƙarya. Sai dai Barista Sidi ya ce da aka karanta mata tuhume-tuhume guda biyu a gaban kotu, Hafsat Surajo ta amsa laifi akan tuhumar farko amma ta musanta tuhuma ta biyu. Shi ma wani barista mai suna IS Abdullahi, lauyan malamin da 'yan sanda suka kama bisa zargin yi wa mamacin wanka, ya ce wanda yake karewa ya musanta tuhume-tuhumen da ake yi masa. Ya ce sun nemi kotu da ta bayar da belin waɗanda ake ƙara, amma masu gabatar da ƙara sun nemi kotu ta ba su dama su yi nazarin wannan buƙata kafin bayar da matsayinsu. To amma mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Kano, SP Abdullahi Kiyawa, ya ce waɗanda ake zargin sun amsa dukkanin tuhume-tuhumen da ake musu. Kotun dai ta daga bisani ta ɗage zamanta zuwa ranar 8 ga watan Janairu domin yanke hukunci akan buƙatar ba da belin. Daga Kano sai makwabciyar jiha ta Katsina, inda gwamnatin Katsina ta kaddamar da dokar hana cin zarafin 'ya'ya mata da ƙananan yara a faɗin jihar. Gwamnatin ta kuma naɗa kwamitin masu ruwa da tsaki domin yaƙi da cin zarafin mata da ƙananan yara. A yayin bikin ƙaddamarwar, wato ƙaddamar da kwamitin wanda ya gudana a fadar gwamnatin jihar, Gwamna Dikko Raɗa ya jaddada ƙudurinsa na ɗaukar matakin ba sani ba sabo ga masu cin zarafin al'umma. A nata jawabin, kwamishiniyar harkokin mata ta jihar, Honorable Zainab Musa Musawa, wacce ke jagorantar kwamitin, ta jaddada aniyar ci gaba da kare haƙƙin yara da sauran mutane daga ƙalubalen cin zarafi. A cewarta, zuwa yanzu Katsina ta shiga sahun jihohin Najeriya da suka kaddamar da wannan doka.
Gaskiya a ma'aunin da aka asa Katsina a ko a map ɗin Najeriya, jihar Katsina tana nuna ja, tana nuna red. A duk cikin jihohin Najeriya, Katsina ne da wata state guda ɗaya, su biyu ne kaɗai ba su yi passing wannan doka ba. Amma yanzu da yunƙurin mai girma gwamna da ya ji wannan, ya ce to lallai ba za a bar Katsina State a baya ba. Shi yasa yanzu mu ma mun yi joining wannan League of States ɗin wanda suke da wannan dokar. So Katsina State ko a map ɗin Najeriya wurin harkar cin zarafi gaskiya a ja muke. Amma dai yanzu alhamdulillah mun fita wannan rating ɗin da aka yi mana. Akwai dokar da mai girma gwamna ya fidda wanda ake kiranta Child Hawking Law. Kuma akwai a cikin Child Protection Law yanzu da aka yi passing, ya kawo tsarin cewa yaro bai kamata iyaye su bar su ba suna yawo haka a titi, specifically lokacin makaranta. Wannan shirye-shiryen da wannan gwamnati ne, so idan ma yaro zai je ya nemi wani abu, ya zamana cewa bayan an tashi makaranta ne. Sannan kuma shi wannan yaron, kowane iyaye ya kamata ya ɗauki nauyin kula da ɗan shi. Kada ka bar ɗanka a titi, kada ka kai shi wani wuri inda zai wahala. Wannan nauyi ne a kanka, so ya kamata iyaye su ma su yi yunƙurin cewa sanin cewa dokar ƙasar jihar Katsina yanzu ta fito da doka cewa duk wanda ya haifi ɗa ya nemi yadda zai kula da shi. Kada ya bar shi a titi ko ya je bara ko sauransu.
To nan kuma gwamnatin jihar Zamfara da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ta bayyana dalilinta na rufe wasu kasuwannin dabbobi. A ranar Laraba ne gwamnatin jihar ta sanar da rufe kasuwanni a ƙananan hukumomi bakwai waɗanda ta ce ana hada-hadar shanu da dabbobi na sata. Munir Haidara Ƙaura, kwamishinan yaɗa labarai da raya al'adu na jihar, ya bayyana wa tashar, wato kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa, cewa an ɗauki wannan mataki ne a wani yunƙuri na tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar. Ya ce bayanan da gwamnati da hukumomin tsaro suka samu sun nuna cewa 'yan fashin daji na shigo da dabbobi da suka ƙwace a hannun mutane suna cinikinsu, inda suke samun kuɗin da suke gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Yanayi na tsaro abu ne da ke da sarƙaƙiya, amma dai muna ganin matakan da wannan gwamnati ke ɗauka za su fara tasiri ba da jimawa ba, domin za mu toshe musu wannan ƙofa, a cewar kakakin gwamnatin.
Ba dai wannan ne karan farko da gwamnatin jihar ta Zamfara ke rufe kasuwannin dabbobi ba a bisa zarginsu da hada-hadar dabbobin sata da 'yan fashin daji ke kawowa. A nan kuma shugaban karamar hukumar Bokkos ta jihar Plateau ya ce mutane 148 aka kashe a hare-haren da 'yan bindiga suka kai a jajibirin ranar Kirsimeti a yankin. Hakar a cewar jaridar Vanguard na zuwa daidai lokacin da adadin mutanen da suka mutu sanadiyar hare-hare a ƙananan hukumomi uku na jihar ya kai mutum 195. Daga cikin adadin an kashe mutane 148 a ƙaramar hukumar ta Bokkos, ɗaya a ranar 19 a ƙaramar hukumar Mangu da wasu 27 a Barkin Ladi. An kuma ƙona gidaje 1,290 a Bokkos, sai gida ɗaya a Mangu da shi ma aka ƙona shi. Dai har yanzu ba a kai ga sanin yawan gidajen da aka ƙona ba a Barkin Ladi. Fiye da mutane 10,000 ne suka ɗaiɗaita sakamakon hare-haren da 'yan bindiga suka kai a yankunan Bokkos da Barkin Ladi. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Imo ta tabbatar da mutuwar wani jami'inta mai suna Cosmos Ugo sakamakon harbin da budurwarsa ta yi masa. Budurwar ta harbi Ugo ne a ranar Talatar da ta gabata. Hukumomi sun bayyana sunanta da Amanda Ugochi Ugo, 'yar asalin karamar hukumar Ahiazu Mbaise, wacce shekarunta suke 23. Jaridar Punch ta ruwaito daga majiyoyi masu tushe cewa lamarin ya faru a ofishin rundunar da ke Ezihite da yammacin ranar rabon kyaututtuka da ake kira da Boxing Day a Turance. Jami'an da ke aiki a ranar sun ce sun ji harbin bindiga sau uku daga ɗakin marigayin. Lokacin da 'yan sanda suka garzaya zuwa ɗakin domin ganin abin da ke faruwa, sai suka ga jami'in mai mukamin kofur kwance a cikin jini. Wata majiya ta shaida wa jaridar ta Punch cewa matashiyar ta harbe shi har sau uku a ƙirji da kuma hannunsa na hagu. An garzaya da shi zuwa asibitin Evergreen a Ezinihitte, inda likita ya tabbatar da mutuwarsa. A yanzu dai matar da ake zargi tana hannun 'yan sanda domin amsa tambayoyi da kuma yiwuwar gurfanarwa a kotu. Da aka tuntuɓe shi, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Imo, Henry Okoye, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce 'yan sanda suna duk mai yiwuwa domin duba abin da ya faru. To nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa Bankin Duniya ya yi hasashen cewa ƙarin jama'a za su shiga cikin halin matsi tattalin arziki a shiyar arewacin ƙasar nan Najeriya a shekarar 2024. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda Bankin Duniya ya yi hasashen cewa za a ci gaba da samun taɓarɓarewar matsalar tsaro da rikicin 'yan bindiga da matsin rayuwa a ƙananan hukumomin jihohin Borno da Kaduna da Katsina da Sokoto da Yobe da Zamfara da kuma Adamawa har zuwa watan Mayun shekarar 2024. Hasashen bankin na zuwa ne daidai lokacin da ya bayyana cewa rashin nagartattun tsare-tsaren tattalin arziki sun haifar da raguwar samun amfanin gona a Najeriya. Hakan dai ya shafi batun samar da hatsi a ƙasar. Bankin Duniya ya bayyana haka ne a rahoton baya-bayan nan da ya fitar game da samun wadataccen abinci. Kiyasin hatsin da ake sa ran nomawa a Afirka ta Yamma da ta Tsakiya a bana ya kai sama da tan miliyan 76, An samu ragin kaso 2% daga kakar da ta gabata, sai dai an samu ƙarin kaso 3% na matsakaicin adadin a cikin shekarar, wato a cikin shekaru 5. Ana sa ran koma bayan zai fi tasiri ne a ƙasashen Chadi da Mali da Nijar da kuma Najeriya. A rahoton na baya-bayan nan, Bankin Duniyar ya ce a tsakanin watan Agusta da Nuwamba, ƙasashe da dama marasa ƙarfin tattalin arziki sun yi fama da hauhawar farashi. Nan kuma gwamnatin tarayya ta ci tarar kamfanin taba sigari na Birtaniya mai suna British American Tobacco da sauran rassan kamfanin dala miliyan 110. Hukumar kare haƙƙin masu sayan kaya ta Najeriya ce ta bayyana cin tarar a wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce an ɗauki matakin ne saboda zargin keta dokar hukumar da dokar takaita harkokin taba sigari a ƙasar nan. Hukumar ta ƙara da cewa ya zama dole kamfanin ya mutunta dokokin, sa'an nan kuma za a riƙa bibiyar ayyukansa tsawon watanni 10, wato tsawon watanni 24, kuma ya bayar da tabbaci a rubuce na kiyaye dokoki da wayar da kai game da kare lafiyar al'umma da kuma rage taba sigari. Domin samun masu kamfanin su cika ƙa'idojin a ƙarƙashin dokar izini, hukumar ta janye tuhume-tuhumen da aka yi wa kamfanin da kuma wani ma'aikacinsa dangane da yunkurin hana gudanar da bincike a kamfanin da kuma rashin ba da haɗin kai domin aiwatar da aikin, kamar yadda hukumar ta ce. A cewar hukumar, ta kaddamar da bincike tare da ƙwace wasu kayayyaki bayan samun izinin wata babbar kotun tarayya a rassan kamfanin na BAT a ranar 25 ga watan Janairu. Hukumar ta bayyana cewa ta tattara ta kuma samu isasshiyar hujja daga binciken kwakwaf da aka yi na kafofin sadarwa da sauran bayanai da aka tattaro sakamakon bincike da kuma shaidun da aka gano daga sahihan majiyoyi yayi da kuma bayan binciken. Hukumar ta kara da cewa a shirye take ta inganta kuma ta tabbatar da tsaftace kasuwancinta domin rage masu sayan kayayyaki. Haka kuma ta ba da tabbacin biyar wannan tara. Daga fannin labaran ƙetare kuma, kafar yada labaran ƙasar Liberia ta sanar da mutuwar mutane 40, wasu sama da 30 kuma suka jikkata a sa'ilin da wata tankar mai ta kama da wuta, kamar yadda wani jami'in lafiya ya shaida. Francis Kate ya ce tankar man ta yi alkantara daga bisani ta fada wani rami a kan titin Totota da ke yankin Lower Bong mai nisan kilomita 130 daga babban birnin ƙasar Monrovia, kuma mutane da dama sun jikkata. Kate ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa zai yi wuya a gano musabbabin hatsarin sakamakon yawancin waɗanda suka mutun sun ƙone kurmus sai dai tokarsu. Tawagar jami'anmu na kan hanya zuwa inda lamarin ya faru, za su shiga gida-gida domin duba waɗanda suka ɓata. Rahotanni sun bayyana cewa an garzaya da gwamman mutane zuwa asibiti sakamakon mummunar ƙunar da suka samu, kuma Mr. Kate ya ce adadin waɗanda suka mutum ka iya zarta 40 nan gaba. Gano sun ce wasu daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su sun ƙone ko kuma mutuwa ne sakamakon ƙoƙarin kwasar ganimar man fetur da ke zuba daga tankar, wanda su ne suka ƙara hudawa, wato suka ƙara hura wutar domin kwasar ganima. A nan kuma wani mamba a majalisar ministocin yaƙin Isra'ila ya yi gargaɗin cewa sojoji za su ɗauki matakin kawar da ƙungiyar Hezbollah daga kan iyakar ƙasar da Lebanon idan har ƙungiyar bata daina kai hare-hare a cikin Isra'ila ba. Benny Gantz ya ce lokacin sasantawa na ƙurewa, kuma dakarun tsaron ƙasar na IDF za su sa kafar wando ɗaya da ƙungiyar idan duniya bata taka mata birki ba. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ce musayar wuta tsakanin mayaƙan Hezbollah da dakarun Isra'ila na karuwa tun bayan barkewar yaƙi tsakaninsu a ranar 7 ga watan Oktoba. Sai dai ta ce babu wanda ke fatan abubuwa su lalace fiye da hakan ko ma fatan maimaita abin da ya faru a shekarar 2006. Ita dai ƙungiyar Hezbollah ta harba ɗaruruwan rokoki zuwa cikin Isra'ila tun bayan fara yaƙin, lamarin da ya sanya Isra'ila ta kwashe 'yan ƙasarta daga da ke zaune a kan iyakar arewaci saboda fargabar kai hare-hare.
To daga fagen wasanni kuma, wasu bayanai na nuni da cewa iyalan gidan Glazer, wato mamallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ka iya biyan Sir Jim Ratcliffe kuɗin da yawansa ya kai fam miliyan 66, wato naira miliyan 66, dala miliyan 66 ko kuma fam miliyan 52, matuƙar suka yi yunƙurin soke yarjejeniyar da ke tsakaninsu. A ƙarƙashin yarjejeniyar ɓangarorin biyu da ta baiwa Sir Ratcliffe damar jan ragamar kaso 25 na ƙungiyar, iyalan na Glazer ba su da cikakkiyar cewa a ƙungiyar har sai da sahalewar Ratcliffe, batun da ake ganin zai yi wuyar ɗabbaƙawa. Yarjejeniyar da yana nuni da cewa dole sai da sahalewar Ratcliffe Manchester United za ta iya ciniki, walau sayarwa ko kuma sayan ɗan wasa, hatta a kakar wasan da take tafe a cikin watan Janairu, kuma aikata duk wani ciniki a ɓoye zai kai su ga biyansa dala miliyan 60, wato dala miliyan 66. Bugu da ƙari, iyalan na Glazer, waɗanda a baya su kaɗai ke da cewa a Manchester United hatta a abin da ya shafi kora ko ɗaukar ma'aikaci, a yanzu ba za su iya korar hatta manaja Erik ten Hag ba sai da sahalewar Ratcliffe. Tuni dai sabon mamallakin kaso 25 na ƙungiyar, shi Sir Jim Ratcliffe, ya gabatar da wani ƙuduri na shekaru 8 da ke ɗauke da yadda za a sauya fasalin ƙungiyar domin gogayya da takwarorinta manyan ƙungiyoyin Turai. To nan ma Manchester United na da yaƙinin za su daidaita a cinikin ɗan wasan Ingila mai shekaru 28 Kalvin Phillips daga Manchester City, sai dai tana fuskantar ƙalubale daga Juventus da Everton da kuma Crystal Palace, inji jaridar nan ta Telegraph. Ya zama wajibi iyalan Glazer su biya Sir Jim Ratcliffe kusan dala miliyan 66 idan suka rusa yarjejeniyar da aka cimma da kamfanin sa na Ineos da ya sayi kaso 25 cikin 100 na Manchester United, inji jaridar Independent. A wani ɓangare na yarjejeniyar, dole a tuntuɓi Ineos a kan kowane irin sauyi ko yarjejeniya da Manchester United za ta kulla a watan Janairu, kuma babu damar koran kocin ƙungiyar Erik ten Hag sai da izinin Ratcliffe, in ji jaridar Standard. Ratcliffe ya bijiro da wasu tsare-tsare na shekaru 8 da yake ganin za su taimaka wajen inganta United, a cewar Football Insider. Dan wasan tsakiya ɗan ƙasar Portugal João Neves mai shekaru 19 da ake alakanta da Manchester United na tattaunawa akan sabuwar kwantaragi da Benfica. Yarjejeniyar ta ƙunshi bashi damar tafiya wani club ɗin daga kan euro miliyan 120, a cewar jaridar O Jogo ta ƙasar Portugal. Ana alakanta United da ƙoƙarin sayan dan wasan Sweden mai shekaru 25 mai suna Victor Gyökeres daga abokiyar hamayya Benfica, wata wato Sporting Lisbon, wato abokiyar hamayyar Benfica ita Sporting Lisbon. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairin sa, amin.